Sauke idanuwanta ƙasa tana mai kai su ɓarin wurin da Bir yake, yayin da shi ɗin ma kuma a daidai lokacin ya ɗago nasa idanuwan yana mai kai su kan fuskarta. Take kuwa idanuwansu suka sarƙe cikin na juna, yayin da zuciyoyinsu kuma suka yi wata irin bugawa a lokaci guda. Tukun daga bisani gudun su ya ƙaru fiye da yadda suke a da, cikin wani irin yanayi wanda Gimbiya Tasmir bata taɓa tsintar kanta a cikinsa ba, ta ji ta sanadin haɗuwar da idanuwan nasu suka yi wuri ɗaya, ga kuma zuciyarta da take jin wani irin bugu da matuƙar ƙarfi, abin da tun da take a rayuwarta ba ta taɓa saninsa ba. Wata irin tafarfasa zuciyarta take jin tana yi mata saboda yadda Bir ya kafe ta da tsimammun idanuwansa baya ko ƙiftawa. Ita kanta so take yi ta jaye nata idanuwan daga cikin nasa ko ta samu damar yin tunanin kalar hukuncin da ya kamata ta yi masa, amma gaba ɗaya ta ji ta kasa saboda wasu irin abubuwa da take ganin suna fitowa cikin idanuwan nasa suna faɗawa cikin nata. A fannin Bir kuwa ko kaɗan bai ɗaga kansa ba da niyyar ya kafe ta da idanuwansa tamkar yadda ya yi, sai dai kuma ɗago idanuwan nan nasa ke da wuya suka faɗa cikin nata, wanda kuma a take a wurin ya ji zuciyarsa ta yi wata irin matsananciyar harbawa. Ya so ya janye idanuwan nasa daga cikin nata, amma gaba ɗaya ya ji ya kasa yin hakan kwata-kwata. Kai asali ma ya kasa ko da ƙifta su ne daga kan nata. Yadda ka san mayan ƙarfe da ƙarfe ne suka haɗu, domin kuwa wani irin haske yake ganin yana fitowa daga cikin idanuwan nata yana jonewa da nasa idanun, ta yadda har ya manta matsayin wacce yake durƙushe a gaban nata, domin kuwa tun da ya taso ya yi wayo bai taɓa tsintar kansa a cikin yanayi mai kama da irin wannan ɗin ba. Ji yake tsiyayowa ta cikin gashin kansa yana gangarowa ta gefen idanuwan nasa ta sanadin kansa da ya fashe a lokacin da badakkaran nan ke jansa a cikin kwazazzaban nan, amma ko kaɗan ba shi da alamun zai goge sa gudun kar ya shigar masa idanu. Sai kallon tsakiyar idanuwan Gimbiya Tasmir da ya ci gaba da yi, zuciyarsa na wani irin bugu da matuƙar sauri, yayin da tsigar jikinsa kuma ke wani irin tashi, yana mai jin wani irin. Cikin tsantsan ƙunar rai Gimbiya Tasmir ta ci gaba da kallon tsakiyar idanunsa tana mai jin wani irin mugun baƙin ciki na tokare mata zuciya. So take kawai ta janye idanuwan nata daga cikin nasa, amma gaba ɗaya ta ji ta kasa. Babu abin da ya fi bata mata rai ma sai irin yadda ta ga shi ɗin ma ya ƙi ya janye nasa. Ga kuma zuciyarta take wani irin bugu duk sanadin kallon kallon da suke yi wa junansu. Abin da bata taɓa ji ba kenan dan ta kalli wani mutumin. Asali ma babu mai iya haɗa idanuwan da ita balle har a je ga irin haka. Lokaci ɗaya ta miƙe tsaye zumbur daga kan kujerar da take, tana mai tsayawa akan ƙafafuwanta, tukun daga bisani ta fara ɗaga su cikin zafin rai suna masu fitar da sautin ƙarar gwalagwalan da suke manne a kansu. Ta doshi wurin da Bir yake a durƙushe, har lokacin kuma idanuwan tana nan cikin nasa. Kwada ta miƙe tsaye a maimakon Bir ya haƙura da kallonta tunda ta yi masa nisa, amma sai ya sake ɗaga kan nasa sama yana mai sake danna idanuwansa cikin nata. Sai da ta zo dab da shi tukunna ta ja ta tsaya tana mai sakin numfarfashi, yayin da zuwa lokacin kuma idanuwanta suka kaɗa suka jajajir tsabar ɓacin rai. Duk a tunaninta idan ya ga ta miƙe tsaye zai janye idanuwan nasa daga cikin nata, amma sai ta ga ya sake ɗaga kansa sama yana mai mayar da su cikin ciki. Hakan da ya yi kuwa ba ƙaramin sake dagula mata lissafi ya yi ba, kana kuma ranta ya ƙara kaiwa ƙololuwa wurin ɓaci. Sannan kuma ta fara tunanin to wai shi ɗin uban waye ne ma da har zai tsaya a gabanta yana kallon ta ido cikin ido, sannan kuma me ya taka da har dan ta kalle sa bugun zuciyarta ke sauyawa, bayan a yadda ta gansa ta riga da ta san bawa ne ƙasƙantaccen mutum gare ta. Hakan ko shi yayi matuƙar ƙara harzuƙa ta ta yadda har ƙwaƙwalwarta ta gaza sanar da ita abin da ya kamata ta yi masa. Ci gaba da kallonsa ta daga tsayen da take kafin daga bisani kuma ta durƙushe a ƙasa tana mai cake gwiwar ƙafarta ɗaya a cikin ƙasa, yayin da ɗayar kuma ta dire tafinta a kan ƙasa, kana ta dafa ƙasa da hannunta ɗaya, yayin da ɗayan kuma ta dunƙule sa da ƙarfi tana mai ci gaba da kallon cikin idanuwan Bir kamar yadda shi ma yake kallon nata. Zuciyoyinsu na wani irin bugu a tare ta yadda har kowannensu ke iya jiyo sautin bugawar zuciyar ɗan uwansa. Buɗe bakinta ta yi tana mai fuskar da wata irin zazzafar iska daga cikinsa akan fuskar Bir. Da sauri ya lumshe idanuwansa ba tare da ya shirya yin hakan ba saboda iskar bakinta mai matuƙar tururi da ta daki ƙwayoyin idanuwan nasa. Yayin da ita kuma ta fara ɗaga laɓanta cikin kakkausar muryarta da take fita ƙasa-ƙasa tana mai faɗin: "Shin waye kai? Waye ubanka?
Me kuma ka taka a cikin bakar masarauta? Ta ƙarasa maganar da ƙyar tana mai sakin numfarfashi. Gaba ɗaya alamun gajiya sun bayyana ƙarara a kan fuskarta, kasancewar bata saba yin doguwar magana irin wannan ba a duk lokaci ɗaya. Sai dai kuma a yadda take jin zuciyarta na zafi akan wannan mara kunyar bawan nata na gabanta, za ta iya yin fiye da hakan ma. A hankali Bir ya sake buɗe idanuwansa akan fuskarta, tukun daga bisani ya mayar da su ya limshe yana mai sauke wasu irin tagwayen ajiyar zuciya, tamkar yaron da ya ci kuka ya more. Kana daga bisani ya sake buɗe su akan fuskarta, yana mai sake watsa su cikin nata da ya ga gaba ɗayansu sun canza launi, daga farin karɗin da ya gansu ɗazu zuwa jajawur yanzu. A hankali ya fara ɗaga laɓansa, idanuwansa a cikin nata tamkar zai yi magana, tukun daga bisani kuma ya bige da aika mata da wani irin sassanyen murmushi. Kana a ƙarshe ya ƙarasa rufe bakin nasa da hura mata sassanyar iska da ke cikinsa shi ma, yana mai jin wani irin abu tamkar mayan ƙarfe na fusgarsa zuwa gare ta. Da sauri Gimbiya Tasmir ta limshe idanuwanta tana mai sakin wata irin ajiyar zuciya da ko kaɗan bata shirya ma yin ta ba. Saboda yadda ta ji saukar sassanyar iskar bakinsa mai matuƙar ƙamshi akan fuskarta, ta yadda har sai da ta daki ƙwayoyin idanuwanta, wanda hakan kuma ba ƙaramin sake ɓata mata rai yayi ba. Yayin da su kuma dakarun nan nata gaba ɗayansu suka yi suman tsaye a wurin da suke suna masu bin su da idanuwa, yayin da mamakin ƙarfin halin Bir kuma gaba ɗaya ya cika zuciya da ruhinsu, domin kuwa ko su tun da suke da ita tun tana ƴar ƙaramarta ba a taɓa samun wani ya kalli cikin idanuwanta ba. Koda na sakan ɗaya kuwa, tsabar kwarjinin da take yi masu, amma sai gashi yau sun gani akan idanuwansu wani bawa wanda ko su suka fisa galihu ya kafe ta da nasa idanuwa. Wata irin kakkarwa jikin Gimbiya Tasmir ya fara yi saboda tsantsar ɓacin rai, tukun daga bisani kuma ta ware idanuwan nata tana mai miƙewa tsaye zumbur tamkar wacce aka tsikara. Kana kuma ta ɗaga ƙafarta ta dama tana mai harbin Bir da ita da matuƙar ƙarfi, ta yadda har sai da ya baya baya ya taga-taga yana shirin faɗuwa akan wani dutse, amma sai ya yi sauri ya dafe wani ƙaton icce da ya gani a gabansa, yana mai sake cake gwiwoyinsa a cikin ƙasa. Tukun daga bisani ya ɗago kansa yana mai sanya idanuwansa a cikin nata, tare da sakar mata wani irin murmushi mai tafe da ma'anoni da yawa a cikinsa. Wata irin kakkarwa jikin Gimbiya Tasmir ya fara yi saboda tsantsar ɓacin rai. Tukun daga bisani ta ware idanuwan nata tana mai miƙe tsaye zumbur tamkar wacce aka tsikara. Kana kuma ta ɗaga ƙafa tata tana mai harbin Bir da ita da matuƙar ƙarfi, ta yadda har sai da ya yi baya baya taka-taka yana shirin faɗuwa akan wani dutse, amma sai ya sauri ya dafe wani ƙaton ice da ya gani a gabansa, yana mai sake cake gwiwoyinsa a cikin ƙasa. Tukun daga bisani ya ɗago kansa yana mai sanya idanuwansa a cikin nata tare da fara sakar mata wani irin murmushi mai tafe da ma'anoni da yawa a cikinsa. Da ƙarfi Gimbiya Tasmir ta rumtse idanuwan nata da tafukan hannayenta duk a lokaci guda. Tukun daga bisani ta buɗe su tana mai juyawa bayanta ta fara waige-waige tana mai tunanin kalar hukuncin da ya dace ta yi. Juyawa ta yi ɓarin da farin ruwan nan wanda yake zagaye da su yake, tana mai kai hannuwanta kansa. Tukun daga bisani kuma ta janye su duka kan ruwan tana mai girgiza kai. Kana ta sake juyawa tana mai kai idanuwanta kan dakarun nan nata da suke a tsaye cirko-cirko tamkar bishiyu. Sannan ta buɗe baki cikin wata iriyar murya wacce take ɗaukar da tsantsar ɓacin rai a cikinta tana mai cewa, ku ɗauke shi ku tafi da shi, a masa azaba mafi muni daga cikin azabobi, a masa azaba irin azabar da baku taɓa yi wa wani makamancinta ba a duniya. Kana idan an tabbatar da jikinsa ya nuna, a zo a sanar min kafin a sake sa. Ta ƙarasa maganar tana mai sakin wani irin huci. Tukun daga bisani ta juya tana mai fara ɗaga ƙafafuwanta cikin sauri ta doshi hanyar da suka biyo a lokacin da suke zuwa wurin. Yayin da su kuma wayannan dakaran suka yi kan Bir gadan-gadan gaba ɗayansu tamkar za su kacaccala sa, suka kai hannuwansu jikinsa. Kowanne daga cikinsu yana mai damƙar wani sassa daga cikin sassan jikinsa. Kana daga bisani sauran suka sake sa suna masu barwa mutum ɗaya shi. Shi kuwa wanda aka bar wanda hannu ɗaya yayi wani irin ɗaga Bir sama, tukun ya fara ɗaga ƙafafuwansa yana mai nufar bakin ruwan nan da shi, yayin da su ma sauran 'yan uwan nasa suka nufa masa baya. Gaba ɗayansu su ma ransa a ɓace da ganin kalar rashin kunyar da ya yi wa uwar ɗakin nasu. Ƙasar Hausa, jihar Kagoro, cikin masarautar Fulɗe.
Rayuwa ta ja a sannu-sannu, kwanaki suka dinga zuwa suna wucewa, kana su koma satuka, sannan satuka su koma watanni, yayin da watanni kuma suka dinga ninkuwa a haka har suka zamto shekaru. Abubuwa da yawa sun faru a cikin shekarun da suka gabata, cikinsu kuwa har da haihuwar 'ya macen da Gimbiya Kaɓel ta sake yi. Yarinya ta ci sunan mahaifiyar Lamiɗo, Gimbiya Unau, amma suna kiranta da Inna Wuro, ma'ana uwar masu gida a Hausance kenan. Shekaru kusan 14 kenan a tsakanin Gimbiya Hadiyar da Inna Wuro. Amma idan mutum ya ga yadda Inna Wuro da take da shekaru 5 zuwa 6 yanzu a duniya take yi wa Gimbiya Hadiyar, sai ya ɗauka bai fi tserayyar shekara ɗaya ke a tsakaninsu ba, domin kuwa ko ɗan kunne aka siya wa Hadiya, to ita ma Inna Wuro sai ta ce a siya mata shi, wato ta mayar da ita tamkar kishiyarta dai. Yayin da ita kuma Hadiya take matuƙar son ƙanwar tata tamkar yadda sauran 'yan gidan suke son ta, duk da dai ita Inna Wuro akwai ta da shayyan surutu ba kamar Hadiyar ba, da surutu bai dame ta ba kwata-kwata. A yanzu haka Gimbiya Hadiyar tana da shekara 20 ne a duniya, sosai ta girma ta ƙara yin kyau tamkar ita ta yi kanta, domin kuwa babu ta inda Allah ya rage ta a duka halittar jikin nata. Tuni ta kammala karatun sakandare ɗinta a cikin wannan makarantar da ta fara ta tun farko, yayin da aka yi da Lamiɗo ya kai ta ƙasar waje ta ci gaba da karatunta, amma gaba ɗaya ya ce bai san da wannan batun ba, wanda ta yi na bayan ma shi ma ya bar ta ne kawai don an masa dole, amma ba wai don ransa ya so ba. Hakan ne yasa yanzu take zaune a gida, babu wurin da take zuwa sai wurin tsuntsayenta
Da tuni suka daɗe da zamtowa abokan rayuwarta, domin kuwa tsanin son da take yi musu nema da Lamiɗo ya gani ya sanya ya naɗa ta a matsayin sarauniyarsu a cikin duka masarautar. Kana ya bata jagorancin kula da duk shanun da ake ɗibar madara a jikinsu a cikin masarautar, ta yadda muddin ana buƙatar madara sai an biyo ta wurinta kafin a same ta. A ɓangaren mafarkinta da ta yi na busar sarewa kuwa, haka kullum ta ci gaba da yin sa a wancan lokacin, sai dai kuma har ta ɗauki tsayin watanni 6 tana a mafarkin ba ta taɓa ganin mai busar ba, sai dai sautin ta kawai da take ji. Kafin daga baya kuma mutumin da ke busar ya bayyana a cikin mafarkin nata, sai dai kuma a koda yaushe ba ta ganin fuskarsa, kawai dai tana ganin sa ne ya juya mata bayan jikin wani ƙaton dutse da yake tsayuwa, sanye da shiga irin ta sarakai a jikinsa. Haka za ta je ta samu wuri daga bayansa ta zauna tana mai kallon sa. Busar na ratsa kowane lungu da saƙo na ilahirin jikinta. A haka har aka shafe sama da shekaru 2 tana wannan mafarkin a duk daren duniya. Kwatsam rana ɗaya sai ta ga mutumin da ke busar ya sauya kalar shigar da ke sanye a jikinsa ko da yaushe. A maimakon ta gansa da shigar sarauta, sai ta gansa sanye da ɗan guntun baƙin wandon da tsayinsa bai wuce iyakar gwiwarsa ba a jikinsa, sai wani ɗan kyalle kuma da yake yafe a jikinsa a maimakon riga, kana kuma babu abin busar riƙe a hannunsa tamkar yadda ta saba ganinsa a ko da yaushe yana yin busar. Hakan ne yasa ta fara ɗaga ƙafafuwanta cikin sanyi tana mai nufar ta wurin da yake. Tsaye ta yi cak a bayansa a lokacin da ta matsa dab da shi, tukun daga bisani ta buɗe baki cikin zazzaƙan muryarta tana mai faɗin, yau kimanin tsawon shekaru kenan kullum kana zuwar man da shigar sarakai jikinka, kana sautin daddaɗar busarka na ratsa gangar jiki da jijiyoyin jikina ta yadda har take kwanciya a cikin ɓargona. Amma kuma yau sai na ganka da sabon tufa ba waccan ba, kana kuma babu abin busar da ke sanyaya min zuciyata. Shin ko zan iya sanin abin da ya hana ka zuwar min da sarewata a yau, bayan kuma ka riga da ka sabar min da jin daddaɗin sautin ta a cikin kunnuwana? Ta ƙarasa maganar cikin sanyi tana mai gyara tsayuwarta a wurin da take. A maimakon ta ji sautin muryarsa yana ba ta amsar tambayar da ta yi masa, kawai sai ta ga ya fara juyowa gare ta a hankali a hankali har ya juyo duka ɓarin da take yana mai fuskantar ta tare da jifanta da wani irin sassanyen murmushinsa. Abin da tunda take da shi bai taɓa yi ba kenan, wato juyowa gare ta balle har ta ga kamanninsa sai yau. Haka ne kuwa ya sanya ta ta yi suman tsaye a wurin da take tana mai bin sa da daradaran idanuwanta kamar yadda ta ga shi ma yana kallon ta da nasa idanuwa tare da sakar mata murmushi. Kyakkyawa ne ajin farko, don ko a taƙaice tana iya cewa tunda take a duniya ba taɓa ganin mai kyansa ba. Sun ɗauki tsayin mintuna 10 a haka suna kallon kallo ba tare da wani daga cikinsu ya yi magana ba, sai kawai murmushin da suke aika wa junansu da shi. Kana daga bisani kuma Gimbiya Hadiyar ta fara ɗaga ƙafafuwanta daga wurin da take tana mai sake nufarsa cikin tsatsar farin ciki. Tana gab da zuwa gare sa ne kawai ta farka daga baccin da take. Tun daga wannan rana kuma take mafarkinsa a cikin yanayi daban-daban, yayin da zuciyarta kuma ta kamu da wata irin mahaukaciyar ƙaunarsa ta yadda har sai da kowane mutum na cikin gidan nasu ya san da labarinsa. Kana kuma ta fara ƙoƙarin ganin ta gano wurin da yake zaune ta hanyar tsafinta, amma gaba ɗaya abin ya ci tara. Hakan ne yasa ta sanya Ta sanya ɗaya daga cikin bayan gidan nasu da ta aminta da shi sosai ya fara yi mata bincike akan mutumin mafarkin nata, domin kuwa tun da suke haɗuwa da shi tun lokacin da ta fara zama budurwa har kawo yau bai taɓa furta mata wata kalma ba, sai dai kawai murmushi, yayin da ita kuma take zama ta yi masa zuba a cikin mafarkin nata. A lokacin da labarin mutumin mafarkin Gimbiya da ya isa kunnen Lamido, sosai hankalinsa ya matuƙar tashi, domin kuwa duka tunaninsa aljanu ne suka shafi diyar tasa. Hakan ne yasa ya fara neman mata magunguna gadan-gadan, kana kuma ta kowace hanya, amma kuma a banza, domin ko a maimakon abu yayi sauƙi sai haukacewa da kullun Hadiyar take ƙara yi akan mutumin cikin mafarkin nata, wanda dai ta masa laƙabi da gidaɗanta, wato masoyinta a ƙarshen Hausa kenan, a harshen Hausa kenan. Yanzu haka tsaye take a gaban haɗaɗɗiyar wardrobe ɗin ƙarfen da take manne a jikin bangon ɗakinta, tana mai zaro kayan baccinta, kasancewar tuni dare ya fara nisa, domin kuwa har ƙarfe 10 ta gota. Cikin sauri ta fara ware haɗaɗɗiyar jar doguwar rigar baccin da take riƙe a hannunta, kafin daga bisani kuma ta zura ta a jikinta. Sosai rigar ta yi mata mahaukacin kyau, abinka da kyakkyawar dama. Kana ta ɗauki hularta tana mai sanya ta a kanta bayan ta tusa mawuyacin gashinta mayawaicin gashinta a cikinta. Tukun ta rufe murfin wardrobe ɗin tana mai juyawa ta haye kan lintsime mangadan ƙarfenta na alfarma mai kalar ruwan zuma, tamkar yadda gaba ɗaya sauran kayan ɗakin suka kasance kalar. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mami Yabba nake muku fatan alkhairi.
Bismillah.